Ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.
To, haka yake, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirin Dandalin Matasa. Kamar yadda kuka sani, shirin Dandalin Matasa shiri ne da yake duba a al'amuran yau da kullum da suka shafi rayuwar matasa, domin kuma tattaunawa akan wannan shiri ko kuma maudu'in da aka zaɓa a wannan mako ko kuma a duk makon da ake tattaunawa da shi a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa. Akan gayyato baƙi daban-daban daga sassa daban-daban a tarayyar Najeriya da kuma sauran ƙasashen Hausa da makamantansu. To, a wannan makon, cikin iyawar Allah Subhanahu wa Ta'ala, za mu tattauna muku ne akan abin da muka tattauna a makon da ya gabata, shine shaye-shaye da illolinsa, wanda kuma a yanzu haka kai tsaye a nan ɗakin gabatar da shiri muna tare da Abdulrazak Harun, wanda aka fi sani da Baba Isa, ko kuma babban sakatare na ƙungiyar ɗalibai masu karatu a wannan ƙasa ta Sudan, wato ƙungiyar ɗalibai kenan ta tarayyar Najeriya. Amma kafin mu ci gaba mu tattauna a cikin shirin, kada ku manta za ku iya sauraron mu ko kuma kallon mu yanzu haka kai tsaye a shafinmu na YouTube da kuma Facebook na Africa TV 3. Za mu buɗe muku lambar wayar da za ku kira mu a cikin wannan shiri domin kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Haka zalika kuma za mu karɓi saƙonninku na karta kwana duk a cikin wannan shiri. Amma kafin mu ci gaba mu shiga cikin shirin, bari mu karɓi wannan rahoto da yake magana akan maudu'in da za mu tattauna, don haka ku biyo mu. To, masu kallon mu, da fatar za a yi muna afuwa na rashin jin sauti a cikin wannan shiri ko kuma a cikin wannan rahoto da Abdulrahman Muhammad Abdullahi ya haɗa muna. Amma idan komai ya daidaita a cikin shirin, za mu gabatar muku da wannan rahoto kamar yadda muka yi alkawari da ikon Allah. Amma kafin nan, bari mu tsinduma mu shiga a cikin shirin domin kasancewa tare da bakin namu. Haka zalika kuma za mu kasance da Dr. Salma Yusuf, ita ma ta wayar tarho, da za ta taya mu kasancewa a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa da za mu tattauna akan illolin shaye-shaye ko kuma shaye-shaye da illolinsa da kuma hanyoyin da ya kamata a magance wannan matsala ta shaye-shaye. Amma bari in fara da bakon namu da ke nan ɗakin gabatar da shiri, wato Abdulrazak Harun, wanda aka fi sani da Baba Isa. Malam Abdulrazak, muna maka barka da shigowa.
Barkanka dai, Malam.
To, ka ji maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shiri, wato shaye-shaye da illolinsa ko kuma shaye-shaye da illolinsa da kuma hanyoyin magance wannan shiri. Amma da farko za mu so kai mana shimfiɗa, wai ma menene shaye-shayen nan da ake magana?
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Abu na farko dai abin da zan ce akan abin da ya shafi harka ta shaye-shaye, idan muka ɗauka abin da ake cewa shaye-shaye shine mutum ya je ya siyo wasu ƙwayoyi na magunguna, ya zo ya sha saboda ya shiga wani yanayi wanda yake saboda yanayinsa ya canja. So da yawa shaye-shaye, magungunan da ake amfani da su wajen shaye-shaye, za ka samu wasu magunguna ne wanda aka yi su don su kashe wani ciwo ko kuma su hana wani ciwo a afkuwa. Amma sai ka ga matasa da yawa da ma wasu manya sai su riƙa siyan waɗannan magunguna suna shan su da yawa saboda su canja musu yanayin tunanin kwakwalwarsu. Wannan shine a taƙaice abin da ake cewa shaye-shaye.
To a nan kuma da kai magana kamar suna shan su da yawa haka, ƙila yawaita shan su ne lokaci zuwa lokaci ko shan su fiye da kima, yanda kila likitoci suka ƙididdige ya kamata a ce an sha cokali ɗaya ko kofi ɗaya ko marfi ɗaya ko kuma dai wani abu ƙididdigagge, suna linkawa ne. Sanadiyar linkawan nan shi zai iya haifar wa mutum jin wani abu a jikinsa ko kuma fita daga wani yanayi nasa.
Ok, a'a, abinda nake nufi shine misali ka je ka siyo paracetamol, sai likita ko kuma pharmacist sai ce maka ka sha ƙwaya biyu. To maimakon ka sha ƙwaya biyun nan, saboda kai kana nufin wannan aikin nasa normally da aka sani ba shi kake so ya ma ba. Ka san in ka sha ƙwaya huɗu shine zai ma abin da kake so, ko ka sha ƙwaya biyar ko shida. To sai mutum ya sha overdose. In ya sha da yawa da yawa na waɗannan magungunan, sai su zama Yawwa, ya wuce kima, sai ya zama ya bashi wannan yanayi da yake so ya samu kansa a ciki.
ƙima kenan.
Kuma akwai wasu magungunan ƙwayoyin da ake yin su musamman don kawai su ɗora mutum a wannan yanayin da yake so ya ji kansa. Amma ba wai shan su yau da gobe ba ne yake kawo misali mutum ya fita daga hayyacinsa ko wani abu.
mutum ya fita daga
A yanzu kai ɗin nan a matsayinka na Malam Sani, lafiya kalau kake. Idan kana so ka tafi duniyar sama, sai ka je ka siyo wannan magungunan.
Sai a sha.
Misali sai ka sha ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu ko ƙwaya biyar, yanayin da yadda zai baka wannan yanayin.
Hankali ya gushe.
Hankali ya gushe kawai sai ka sha.
Na'am, to Bayan mun gano shi wannan shaye-shayen haka da irin kila abubuwan da ke sa suna shan shi wuce gona da iri na mahukuntan wannan ɓangare, likitoci ko kuma waɗanda suke da ƙwarewa ta fannin magunguna da makamantansu.
Wannan shine.
Shin baya ga rashin lafiya akwai wani abu wanda ya zama dole ma sai mutum ya yi aiki da magani ko kuma ƙwaya?
To, wannan ya danganta da yanayin yadda na fahimci yanayi na rayuwa ko kuma yadda hankali na yake da yadda hankalinka yake da yadda hankalin shi mai sha ɗin yake. Misali wani, ko da yake wannan yana komawa ne kan asalin mawai me ma yake sa ma a fara shaye-shayen. Me yake sa ma mutum ya ji yana so ya fara shaye-shaye?
Ya fara shaye-shaye, na'am.
Na farko dai in muka ɗauka dalilin da yake sa mutum ya ji yana so ya fara shaye-shaye shine, muhimmin abu shine akwai yarinta. Yarinta tana taka rawa sosai da gaske. Sannan abu na biyu, akwai abokai. Abokai, yanayi na environment da mutum yake rayuwa da su yana tasiri ba kaɗan ba.
Waɗanda yake tare da su.
Abu na uku shine yanayin inda mutum yake rayuwa da yanayin halayyar da yake rayuwa a ciki, yani situation ɗin da yake rayuwa a ciki. Idan muka ɗauki yarinta, so da yawa mutum idan ya shiga wani yanayi zai amfani da hankalin shi na yarinta da kuma yadda yake ji ana faɗan shaye-shaye. Misali sai ya ji in ya shiga Yawwa, bari ya gwada ya gani.
Shi ma bari ya gwada ya gani.
Misali in ya shiga damuwa, ai ya ji an ce in mutum ya sha codeine in yana cikin damuwa Zai manta da komai da komai. Idan mutum ya shiga damuwa, zai manta da komai da komai ya sha codeine. Idan mutum yana so ya aiki da yawa ko yana so ya tsawaita aiki, in ya sha misali tramadol, zai iya samun ƙarin energy ya yi wannan aiki.
To Malam Abdulrazak, tun da kaga muna tattauna akan shi wannan shaye-shayen gabaki ɗaya, alkawarin da muka yi wa masu kallo na gabatar musu da rahoto akan wannan shaye-shayen, yanzu ya kamata mu cika musu shi tunda mun ma shiga cikin shirin tsundum. Amma bari mu koma zuwa ga masu kula da na'urori, idan sun shirya sai su gabatar mana da shi. Masu kallon mu, to ku kasance tare da mu domin ganin wannan rahoto da aka shirya muku don illa ta wannan shaye-shaye da kuma alfanun da ke cikin wannan rahoto. A sha kallo da saurare lafiya.
Ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.
Shaye-shaye wata ɗabi'a ce mummuna wadda matasa da yawa suka jefa kansu a ciki, musamman a wannan zamani. Da yawa daga cikin mashayan sukan kafa hujjar shaye-shayen nasu ne da cewa faɗawa cikin halin ƙaƙa-ni-kayi da kaɗaici, domin idan suka yi abin da suke yi to suna samun kwanciyar hankali. Ƙasashen duniya da dama dai suna yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a da take nema zama ruwan dare game duniya. Ko a ƙasashe masu tasowa ma na ƙoƙarin kafa hukumomin yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi. Hukumar NDLEA a Najeriya ta yi fama sosai wurin ƙoƙarin magance wannan matsala ta fataucin miyagun ƙwayoyi. Masana da dama suna bayyana ra'ayinsu ne na binciken akan mummunar illar da take haifarwa mutane da gurɓata muhalli. Baya ga haukatar da masu yi, wasu kuma suna fuskantar ƙyama da hantara. Ƙididdiga dai ta nuna an fara samun raguwar masu shaye-shayen kayan hayaƙi a yayin da ake zargin suna komawa akan kayan kwalba na zamani.
Yau da goben duniya ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.
To a gaishe da Abdulrahman Muhammad Abdallah da wannan rahoto nasa da ya haɗa muna akan shaye-shaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna kariya da wannan mummunar ɗabi'a da matasa suka jefa rayuwarsu a ciki. A kafin mu ci gaba, muna fatar masu kallon mu za su ƙara ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Kuma yanzu haka kai tsaye muna tare da Salma Yusuf ko kuma Dr. Salma Yusuf da za ta kasance tare da mu ta wayar tarho. Ita ma za mu tattauna da ita a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa. Dakta, muna miki barka da kasancewa tare da mu.
Ya kuma da ku.
Dakta, muna miki barka da kasancewa tare da mu.
Yau barkan mu dai.
To alhamdulillah, dakta, kin ji maudu'in da za mu tattauna yau na Dandalin Matasa, shaye-shaye da illolinsa da kuma hanyoyin da za a magance shi. Kuma kin ji rahoton Abdulrahman Muhammad da ya mai da hankali akan waɗannan shaye-shaye da kuma ƙididdiga da ya nuna a cikin rahotonsa na samun shaye-shaye ko kuma ƙaruwar masu shaye-shaye, musamman a ɓangarorin kayan kwalba ma don ƙaurace ma kayayyakin hayaƙi. Na'am, to dakta, idan muka dubi wannan ta ɓangaren kiwon lafiya, shi wannan shaye-shayen wace illa ce yake yi a ɓangaren surar jiki ko kuma gangar jiki haka ta ɗan adam, kafin mu koma can cikin cikin mutum?
To madalla, to ka san dama shaye-shayen ma yadda ka faɗa kala-kala ne.
Na'am.
Akwai na kwalba, akwai na shaƙa, akwai na hayaƙi ko?
Haka.
To kowanne akwai abin da yake a jiki, amma kuma dukkanin su kowanne magani wani shaye-shaye sai suna da wasu illoli a jiki gabaki ɗaya.
Na'am.
Kaga to yadda abin da ma ke fara faruwa shine yanzu ka san a ƙwaƙwalwa akwai wani sinadari da ake ce masa dopamine.
Na'am.
To idan mutum yana shan abu, sai dopamine ɗin nan da ake saka daga ƙwaƙwalwa sai ya dinga ƙara yawa, yana ƙara yawa.
Haka eh.
To shi ya saba da dopamine ɗinsa, level ɗin dopamine ɗinsa normally ya san yadda iyakar dopamine ɗin yake. To shi kuma jiki yanzu idan kana shan wani abu, sai jiki shi kuma ya ce shi bai gane kan wannan dopamine ɗin na asali ba.
Na'am.
Sai ya zo shi yana son wannan ƙarin nan da ka sa masa da ka sha da mutum ya sha abu.
Haka.
Ka gane? To shi kuma dopamine ɗin nan yana da wasu illoli a jiki idan yayi yawa. To shi asalin dopamine ɗin nan ma shine ma yake sa ka ji wai idan mutum ya sha abu sai ya ji wai yana jin sa yana jin daɗi ko yana jin kansa wai yana farin ciki ɗin nan.
Haka.
To duk shi ne.
Na'am.
To dakta, kafin ma mu fara yin nisa ta ɓangaren kiwon lafiyan nan, wai ma menene yake ƙara harzuka matashi ko kuma matasa a wannan lokacin har su koma ga sun sa rayuwarsu cikin wannan halin da suke ciki?
Ai wannan abun kawai annoba ce ta zo mana. Kamar yadda shi wancan ɗayan ya faɗa. Kaga akwai matsalar irin samun abokanai marasa kyau. Akwai matsalar yadda ya faɗa yarinta ɗin, saboda gaskiya gani nake kamar in ka san kanka ba za ka yi ba, amma kuma ka san wani abu jarabawa ce kawai daga Allah.
Na'am.
Ka gane?
Na'am, haka.
Duk komai dai da yadda abubuwan suke.
To shikenan dakta, bari mu dawo zuwa ga Isa, wannan Abdulrazak Isa, Abdulrazak Harun, domin mu ji ta ɓangaren sa. So idan za mu ƙara dawa daga gare ki. Malam Abdulrazak, ka ji abin da Dr. Salma ta tattauna a kai.
Isa Abdulrazak Harun.
Isa Abdulrazak Harun. To, ta yi magana a kai shine
Na'am.
a wasu abubuwa da suke tattare da ƙwaƙwalwa da kuma ma'adani da makamantansu da sauransu. Wannan ɓangare ne na
Gaskiya ne.
Yau. To a ɓangaren gangar jiki, shaye-shaye yana da matuƙar illa sosai a gangar jiki. Shin wace illa yake haifarwa a gangar jiki a bayyane kafin mu je gaba ɗini?
To, na ɗauko bayanin ɗazu ban gama ƙarasawa ba. Bari in ɗan yi amfani da wannan dama in ƙarasa sai kuma in ɗora. Misali, idan muka yi bayanin abin da yake haifar da shi wannan shaye-shayen gabaki ɗaya, na faɗi abubuwa guda uku. Na ɗaya akwai yarinta, na biyu abokai, na uku yanayin condition ɗin da mutum yake rayuwa a ciki. Yarinta kawai shine hankali ne na yarinta. In yi maka precisely in wuce wurin, hankali ne da mutum na yarinta kawai zai amfani ya faɗa kan harkar wannan shaye-shaye. Zai amfani ne da abin da yake zai samu, baya tunanin me illarsa. Kawai shi ya gani hankalinsa ya nuna masa abin da yake so zai samu, amma me illarsa bai tsaya ya tunanin da hankali ya hango ba. Sannan idan ka ɗauki magana abokai, su ne waɗanda suka fi taka rawa akan koyawa matasa harkar shaye-shaye. Idan kana da aboki yana shaye-shaye, duk inda ya zauna yana shaye-shayen nan kawai buƙata yake ya janyo ka ya koya ma wannan shaye-shaye. Daga ka zo kana yi masa complain, ai yau babana ya mun faɗa, ai yau babana ya zazzage ni, ko babata na tambayi kuɗi ta hana ni, ni yau bani da kuɗin kashewa, ni yau kawai ba yanda zan yi kawai. Sai ce ma kawai sai ce ma ai ga wannan ka gwada, yanzu za ka manta da komai. Za ka manta da komai, hankalinka ya zama ya shiru.
Wato ta ɓangaren abokanai kenan.
Ɓangaren abokai. Daga sun ganka a cikin wani yanayi na damuwa, sai a ce maka ai ga wannan ka gwada. Za ka manta da wannan damuwar kawai ga baki ɗaya. Sai a baka kuwa ka gwada, kuma tabbas in ka gwada sai ka manta da wannan damuwar kwata-kwata. Wannan shine yanayi wanda aka fi amfani da shi wajen shiga harkar shaye-shaye.
To yanzu baka ga cewa yanzu zamani ya zo an fara kauce ma waɗannan kayayyakin na hayaƙi da za su iya yawancin nuna alama cewa ko idan mutum ya shigo cikin jama'a za a ji ƙauri ko wani dai ɗanɗano na ƙanshi wanda ya saɓa, za a iya gane cewa wannan ga abin da yake ƙunshe da shi ko kuma ga halin da yake ciki. An koma ga kayayyakin zamani. Shin su ba su da wata alama da suke nunawa a irin surar jiki haka da makamantansu?
Ai suna da alamu, suna nunawa. Amma misali zai amfani ne da abin da na gaya maka, abin da misali zan gaya maka. Misali kai abokina ne, sai na zo ina baka bayanin irin abin da yake faruwa da ni, irin halin da nake ciki. Tunda so da yawa idan mutum yana cikin wani hali, abokinsa yake fara yi wa bayanin cewa wane ba ni da kuɗi, ina cikin wani hali, a gidanmu an yi kaza, ko dan uwana ya kaza, ko kaza da kaza.
Gashi, gashi, ga abin da ke
Haka dai zai riƙa ma complain. To idan yana cikin wannan hali, sai ya fara ce ma gwada da wannan ka gani, idan ka gwada za ka manta da komai kawai ga baki ɗaya. Yana baka da ka sha shi kenan, kuma sai ka ga da ikon Allah sai ka ga ka manta da wannan abun. An jima sai ka ga idan ya tafi ya sake ka, sai ka sake dawo cikin wannan yanayin, sai ka ƙara neman wannan abun. To da haka da haka ka riga ka hau hanya, ka fi ka koya. Wannan shine hanya mafi haɗari kuma wadda aka fi kamuwa a kan harkar shaye-shaye.
Shaye-shaye.
Sannan abu na uku shine yanayin da mutum yake rayuwa a ciki, shi ma yana tattare da alaƙar depression haka, abin da ya shafi damuwa. Idan mutum yana cikin rayuwa ta talauci, rayuwa ta talauci, da rayuwa misali ta rashin mafaɗi da rashin wanda zai zauna ya gaya maka gaskiya, ya faɗa maka nasiha, da rashin wanda zai guiding ɗinka akan abin da ya shafi harkar rayuwa. Idan mutum yana wannan shekaru daga shekara 12, 13 zuwa abin da ya 18, shekara 20, idan ka rasa guardian a wannan wajen, ka rasa mafaɗi, to kuma kana rayuwa a cikin wani yanayi wanda sai dai mu ci Allah ya kiyaye. To kana kusa da ka faɗa cikin wannan harkar.
Na'am. To kafin mu je ga matakinmu na gaba, bari mu koma zuwa ga Dr.
Wannan su ne.
Salma. Dr. Salma, kina tare da mu?
Ina tare da ku.
Na'am, Dr. Salma, ɗazu kin fara magana akan ƙwaƙwalwa. A ta ɓangaren ku 'yan uwa mata, ana ƙara samun ƙididdiga da suke shiga cikin wannan harka ta shaye-shaye, musamman waɗannan kayayyaki na shaye-shaye na zamani. Shin wani irin tasiri ya yi musu ta ɓangaren lafiya jikinsu da kuma tunani haka?
Ai wannan ma ba wai ma mata kaɗai ba.
Na'am.
Kamar da ka faɗa yanzu, saboda kaga su wannan abun da ake kira su wiwi ɗin nan, kaga an daina amfani da su sosai saboda suna da ɗan, yadda ka faɗa, za a ɗan ji ɗan wari ko wani abu.
Kowa da kowa.
To wannan na kwalban, shi wannan codeine ɗin, gani ake kamar saboda ai dama maganin mura ne ko maganin tari ne, to ai dama shi tunda magani ne ba lallai ya samu abubuwa ya sa jiki ya samu wasu matsaloli ba, amma shi ma na da matsaloli masu yawa. Kaga shi codeine ɗin number one ko zai hana mutum bacci.
Na'am.
Na biyu zai sa matsalar koda. To dama koda ma komai, ko Panadol ma ka sha da yawa ma zai baka matsalar koda, balle ma
Dama Dr. Salma, akwai matakan da za su kawo mu har ga cikin kayan ciki, tun daga su koda ɗin, huhu da hanji da makamantansu. Amma yanzu ki ƙarasa abin da kike so ki ce kafin mu zo ainihin cikin bayani.
To dai yanzu dai duka matsalolin ƙwaƙwalwa, su hauka, duka yana sassamuwa. Kawai dai so nake in gaya maka abin da zai samu mace da abin da zai samu namiji duk ɗaya ne. Kawai dai matsalar ɗan bambancin shine ita mace dai in tana da ciki bai kamata ta ringa shan irin abubuwan nan ba, saboda zai haɗarirka da ga shi jaririn da ke cikin cikin nata, ko ya sa cikin ya zube, ko kuma ya sa jaririn a haife shi da wasu matsaloli.
Wato dakta, nan ba kya ganin cewa kamar ƙalubale ne kenan waɗanda ba su da cikin su ma za su iya kafa hujja da shi cewa kenan idan ba su da ciki za su iya amfani da kayan shaye-shayen domin
Maka ai tun daga ƙwaƙwalwa yadda ka faɗa, ka ce za mu magana a gaba, amma shi codeine ɗin nan ma kaɗai in ka ji abubuwan da yake sa mutane tun daga ƙwaƙwalwa har ƙasusuwa ma duka, duk matsala ne. In mutum ya ji su zai ji tsoro. Ba wai sai mutum bai da ciki ba ne ba zai iya sha, ko yana da ciki ne zai samu matsala.
Na'am, to dakta, ƙasashe guda biyu a kwana-kwanan nan ba tare da nesantawa ba sun haramta sana'antar da waɗannan kayayyaki na shaye-shaye, musamman su codeine ɗin nan da sauran irin su ƙwayoyin tramadol da makamantansu. Wani irin tasiri zai yi ga matasan ƙasashen, da kuma ya kuke ganin a ɓangaren kiwon lafiya matakin da waɗannan ƙasashen suka ɗauka?
Eh to dama shi wannan wai abin da kake magana wanda dama suna da addiction ɗin wai. Ok, to shi wannan shi codeine ɗin shi wani ƙwaya ne ana kiransa, like group ɗinsa na magunguna sunan shi wannan abu opioid ake ce masa. To shi dama opioid ɗin nan har da su morphine duka suna ciki. To idan mutum ya saba yana shan abun, akwai wasu magunguna da za a iya bashi yana so ya daina, zai iya daina shan su. Kuma akwai wasu magunguna da in ma ya sha da yawa ya kusa mutuwa za a iya bashi ya dawo da shi.
Wato kina so ki ce dakta kenan shi ma shaye-shayen yana da magani?
Eh, shi dai codeine ɗin nan dai yana da maganinsa.
To.
Yana da maganinsa, amma yanzu matsalar dai wanda ba dai tare da matsalar jiki ba. Kaga shi matsalar shi ne yanzu idan yanzu da aka hana shigo da su, wasu za su iya samun yadda za su shigo da shi ɗin, kuma sai su ƙara sa kuɗi, kuma su mutane za su ringa siya. Shi ne matsala.
Na'am. To shikenan dakta, za mu sake dawowa ta ɓangaren ki mu duba matsalolin kayayyakin cikin ɗan adam da kuma irin illolin da wannan shaye-shaye yake yi. A Malam Isa, idan muka dawo ta ɓangaren ka, ɗazu ka fara magana akan rashin mafaɗi ko kuma halin kunci da mutum zai iya samun kansa. Baka ganin cewa yanzu ɗin ma ana samun ƙididdiga da cewa 'ya'yan talakawan ma wasu ba su cika samun kansu a cikin wannan matsala ta shaye-shaye ba? Wadata ma ko kuma talauci ba sa sa shaye-shaye kamar yadda kai magana.
A wannan maganan ka gaskiya ne. A dama na baka abin ne haka in jumla.
Ina cikin yin bayani ne dama na ce ma yanayin condition ɗin da mutum yake rayuwa misali.
Na'am.
A shine daga ciki na kawo misalin rashin guardian da kuma yanayi na talauci. Ban gama ƙarasawa ba sai ka tsayar da ni.
Na'am.
To yanayi na mutum da yake cikin rayuwa misali, idan mutum ya tsinci kansa haka yana da kuɗi ko gidansu akwai kuɗi, sai ka ga yana amfani da wannan kuɗi da wannan dama da yake daina amfani da wannan shaye-shaye.
Na'am.
Kuma shi wannan shaye-shaye na su abubuwan nan da ba a gane ba a cika jin warinsu ba, da yawa mutane sun ɗauke su wani gayu ne, wani wayewa ce, ko wani abu ne wanda za ka yi fashion da shi haka.
Na'am, to kafin mu ji mataki na gaba, bari mu je hutun rabin lokaci.
To.
Alabashi idan mun dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
Sai na fara bayani sai ka samun birki.
Za mu dawo mu shiga insha Allah ta'ala.
Ba komai insha Allah,
Masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci domin karɓar waɗannan saƙonnin da muke tare da su. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Duniya ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun mata.
Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa, ai za mu ci ta da mu je mu. Masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai. Ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin ƙarshe, tsaka-tsaki koko na ƙasa, karɓar hayar gida, ofishi ko shago, ko ginawa kai kake so mu kula ma. Sassauta gudu ka zunguri birki daidai Nawa Properties Limited, kamfanin da ya shirya don samarwa, kulawa da sauƙaƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar Nawa Properties Limited sun haɗa da Nawa Properties Develop Site da ke Kado District, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sa'an nan New Complex da ke Area 10 Abuja, SHM Complex Mabushi Abuja, Hiba Plaza Gwarinpa da ke garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza da ke Gwarinpa Abuja, sa'an nan Nawa Industrial Complex da ke Idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja Najeriya, sai MKK Plaza da ke Guda Abuja Najeriya da dai sauransu. Ta ɓangaren Wuye Mai Tama Districts, Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza da ke kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar da ke Wuse Zone 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 07088878688. Ana iya samun mu akan 08052555999 ko akan 08036561939. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na ƙarƙashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.
Yau da goben duniya ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun mata.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, da fatar ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. Kuma ga waɗanda suka kama mu a yanzu ta wayoyin salula, muna tattaunawa ne a cikin shirin Dandalin Matasa kai tsaye, wanda ni Hussein Bashir Ahmad nake jagoranta gabatarwa. Kuma maudu'in namu na yau shine shaye-shaye da illolinsa. Mun karɓi bakuncin Isa Abdulrazak Harun, babban sakatare na ƙungiyar ɗalibai da ke karatu a wannan ƙasa, wato 'yan Najeriya kenan. Haka zalika kuma ta wayar tarho kai tsaye muna tare da Dr. Salma Yusuf, ita ma muna tattaunawa da ita ne dai a cikin wannan maudu'i. A Malam Isa, ɗazu kafin mu je hutun rabin lokaci ka kwararo da bayani akan ainihin shi kanshi wannan shaye-shayen dai yanayin bambancin halin rayuwa da yake sa matasa suna jefa kansu a ciki.
To ina yi maka bayani akan cewa yanayin da mutum yake rayuwa a ciki. Shi wani yana amfani da yanayin da yake rayuwa a ciki ne ya kama shaye-shaye.
Na'am.
So da yawa, kamar yadda na ce, za ka ga masu kuɗi a hannu ko 'ya'yan manya da suke da kuɗi a hannu, waɗanda ake kira da zamani ake ce musu wai capitalist, wanda suke su ne kamar wayu a duniya, kamar a lamba su ne lamba ɗaya a cikin al'umma. Sai ka ga su ba damuwa ta talauci, ba damuwa ta ƙwaƙwalwa, ba abin da yake damunsu. Kawai su abin da suka ɗauke shi wayewa.
Wayewa shi shaye-shaye.
Wayewa.
Na'am.
Kawai sun ɗauke shi ne wayewa. Sai su kama wannan shaye-shaye. Daga zaran sun fara wannan shaye-shaye kuma yau da gobe suna yi, zai iya mai cutar da su. Su yi ƙoƙarin dainawa kuma sai kaga sun mai Sun kasa denawa. Ire-iren wannan yanayi, waɗannan yanayi su suke jawo matasa cikin shaye-shaye gaskiya. Shine abubuwan da ake fama da su wanda suke jawo matasa cikin abin da yake harka ta shaye-shaye.
To Allah kyauta. A Dakta Salma, kina tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
Na'am, ɗazu kin so ki fara magana akan abin da ya shafi kayan da ke cikin ciki ko kuma sauran halittun da Allah Subhanahu wata'ala ya yi a cikin cikin ɗan adam. Kin fara so ki taɓo kamar ɓangaren ƙoda, me za ki ce ta wannan ɓangaren?
Oh, to, kaga shi yadda na gaya maka, shi ƙodan nan ko shi ne yake tace jini. In ka sha ko ma me ka sha ko duk abin da ka ci duka, ka san duk jini zai shiga dai ko? To idan abin da ka ci ba shi da kyau ko kuma yana da wani guba haka a cikin shi, kaga zai je koda, saboda koda zai tace jini.
Na'am.
In ya zo zai iya saka illoli da yawa ga kodan nan. Shi na gaya maka, ko Panadol ne ma ka sha shi da yawa da yawa da yawa, zai sa maka matsalar koda. Balle ma in ka je ka sha wani irin abubuwan nan da ake ce masu hodar iblis ɗin nan, su cocaine kenan ko? Da su codeine ɗin nan duka duka dai. Kaga ba ma koda ba kaɗai. Ni da na gaya maka ƙwaƙwalwa ma za ka Shi kamar wannan shi codeine ɗin nan da ake gani kamar ba shi da illa sosai saboda ya zama ruwan dare.
Na'am. Na'am, haka.
Kaga zai hana mutum bacci.
To dakta, su waɗannan kayan shaye-shayen, idan muka ɗan koma baya kaɗan, su kayan hayaƙi su ma waɗanne irin cutarwa suke yi ga ɓangaren kayan ciki na mutum?
Ai kayan hayaki suna su ma daban ne suna su. Kaga apart from ma yadda zai taɓa ƙwaƙwalwa ko sai saka hauka hauka, wato ne ai abin da ake cewa psychosis. To kaga zai sa matsalar huhu, saboda duk abin da ka shaƙa kaga huhunka zai je.
Na'am, to.
To zai saka daji na huhu, wato ana ce masa lung cancer. Shi especially wannan wiwi ɗin da ake shan shi, da ake zuƙar shi haka. Kaga in bai sa ma matsalar huhu ba, zai sa matsalar maƙogwaro. Saboda in ka shaƙi abu, ka san zai dole sai ya wuce ta maƙogwaron ka. Zai iya sa daji na hanci, na harshe kai, zai iya sa na baki duka. Kuma zai ma har matsalar haihuwa ma yana sawa shi wannan wiwi ɗin da kake ganin shi.
Na'am. To dakta, idan muka koma ta ɓangaren 'yan uwa mata, ɓangaren ma 'yan uwa mata, wai a wannan lokaci kuma a waɗannan zamunan, me yake ƙara tunzura 'yan uwa mata suna ƙara shiga cikin wannan ɗabi'a ta shaye-shaye, wannan mummunar ɗabi'a?
To kamar dai yadda shi ma wancan ya faɗa, duk ƙawaye ne. Wata maybe shi saurayinta ya koya mata, ita kuma sai ta koya wa ƙawarta. Shi ne dai abin da ke faruwa haka nake gani. Da kuma ma ka san idan abu da idan aka yi maganar shaye-shaye, sai iyayenmu sun ce mu tofar da harshe da yawu ake cewa ko, saboda an ɗauke shi ƙaton abu, gagarumin abu. Amma yanzu kawai an saba ji.
An ɗauke shi fashion kenan.
Tsoron shi, eh, ya zama normal. Da ba ma ka ji, sai dai ka ji labari an ce wata da ta sani, wata da wata ta sani tana sha. Amma yanzu wasu ma da ka san su ma duk suna sha. To sai ka ga mutum idan Allah bai kare shi ba, sai ka ga yana so ya gwada shi, to wai me ma ake ji ne? Tunda su wance da wance ma duk suna sha.
To idan da sauran lokaci, dakta, za mu sake dawowa zuwa ga gare ki, amma bari mu sake dawowa nan cikin studio. A Malam Isa, kaji ta ɓangaren Salma.
Na'am.
Dr. Salma yadda ta koro bayani akan matsalolin da yake haifarwa a cikin ciki da makamantansu. Mu ƙara dawowa kan gangar jiki. Wani lokaci idan matashi ko mace ko namiji, matashiya ko matashi suka tsinduma kansu a cikin wannan ɗabi'a ta shaye-shaye, surar jikinsu ko gangar jikinsu da yanayin jikinsu yana lalacewa haka, wanda har zai bayyana a ido, kuma zai iya kasancewa duk ya jawo musu tsana da kyama da makamantansu. Shin baya ga wannan akwai wata illa da yake ƙara haifar musu?
To, shi wai shaye-shayen nan menene ma yake sawa mutum ya zama addictive? Ya zama cewa kawai shi a koda yaushe ya riga ya zama addicted kawai ko da yaushe Kawai shi sai ya sha wannan abin hankalinsa yake kwanciya.
Ya riga ya zama ƙwararre. Ya kamu da shi.
Ka san shi jiki kamar wata ma'aikata ce wadda Allah ya shirya. Wani likita ya ce duk duniya ba wata ma'aikata wadda ta kai ma'aikata da take jikin mutum, wadda kuma ba ta da ma'aikata, wadda kuma take da ma'aikata ƙwararru daban-daban wanda ba za su irgu ba kamar jikin mutum.
Aiki. Allahu Akbar.
Kowane ɓangare za ka samu likitan ido, Likitan ƙwaƙwalwa, likitan haƙori, likitan ciki, shi kaɗai yana da specialization wajen sama da guda 100.
Ikon Allah.
To kasan shi jiki inda yake central na jiki, center inda ake controlling ɗin jiki gaba ɗaya shine me? Shine ƙwaƙwalwa. Daga nan umarni yake zuwa.
Ƙwaƙwalwa. Na'am.
To ya ake ƙwaƙwalwa take canjawa har a zo ga jiki gabaki ɗaya yake canjawa? Abu na farko, akwai wasu cells a cikin ƙwaƙwalwa, misali wanda ake kiransu neurons.
Na'am.
Waɗannan cells ɗin su suke controlling ɗin harkar al'amuran yau da kullum, aika sako, duk abin da yake faruwa, sako ya shiga ta nan ya fita ta nan.
sauran al'amuran yau da kullum na cikin jiki.
Misali, daga wani sako ya zo, idan wannan neurons ɗin suka karɓa, sai su suna nan ne kaman chain, ka gane, kaman carbi.
Na'am, kamar sarƙoƙi haka, eh.
Kamar carbi.
Na'am.
In wannan ya karɓa, sai tura wancan, sai tura wancan, har wannan saƙon ya je destination ɗinsa inda aka aika shi.
Sai tura ma wannan.
Yana zuwa wannan wajen sai yi me? Sai sake da misali za su saki su wannan neurons ɗin, za su saki abin da ake cewa neurotransmitters. Wannan neurotransmitters ɗin su ne za su ɗauki wannan saƙon 'yan aike da wannan abin da aka aike su, sai su je su kai wanda ya aike su.
Na'am.
Idan suka je suka zo, akwai abubuwa da ake cewa synapse.
Na'am.
Za su zo su kama saƙon, sai su wuce, sai su kai wanda aka ba ma saƙon. Idan suka ba shi, shi kenan sun gama aikinsu. Shi kuma zai karɓi wannan saƙo. Idan ya karɓi wannan saƙo, sai ya yi me?
Na'am.
Sai ya yi aikin da aka umarce shi ya yi. Su kuma waɗannan wanda suka kawo saƙo, 'yan saƙo, akwai abin da ake kira da transporters.
Na'am.
Sai su ɗauki wannan transmitters ɗin, sai su mayar da shi inda ya fito.
Na'am.
To me yake faruwa idan mutum ya sha wannan kayan shaye-shaye, wannan kayan maye? Su waɗannan kayan maye galibi suna da chemical substances ne iri ɗaya da na waɗannan 'yan aiki.
To.
Ka fahimce ni? Waɗannan 'yan aiken, su kayan shaye-shayen suna da nafsin chemical chemical substances ɗinsu iri ɗaya ne.
Kayan aiki, eh.
Saboda haka ne idan suka zo, sai su yi amfani da wannan dama su yi koyi da wancan wanda ake aikowa, sai su maye gurbinsa.
Aikowa da su, eh.
Ka gane? Sai su zo so su shiga wannan saƙo.
Na'am.
Nafsin irin saƙon da wancan zai bayar, idan suka zo wajen wannan neurons ɗin da zai karɓi saƙon, su sai su ba shi yanayin saƙon da aka turo su da shi.
Na'am.
Ka fahimce ni ko bayanin nan?
Na fahimta.
Misali, ina aikin yaro kullum ya kai ₦10 gida, sai ɓarawo ya sa masa ido, ya gan shi, Ya kiyaye.
Ya gan shi, ya sa ido, ya kiyaye.
Sai ya ce ai 10 ake aiken shi ya karɓo ko ya kai.
Na'am.
To shikenan, kai kuma so kake me? Ka bashi go 20 ya kai.
Na'am.
Idan ya je da wannan 20 ɗin, yadda ka ga wannan yaron da kake aika haka yake. In ya je sai ya ba da wannan, sai ya ba da 20. Yaron 10 yake kawa, amma kai 20 kake so ya baka ya bayar, sai ya ba da wannan 20 ɗin. Shine misali, shi waɗannan neurons ɗin, irin saƙon da aka aika su su kai wa receptors, haka za su kai. Su kuma waɗannan kayan ƙwayoyi, idan ka tura su, so kake kai bacci, so kake ka haukace, so kake ka rikice, so kake kai sata, irin saƙon da ka ba su, idan suka shiga suka yi camouflaging suka kai wannan saƙon, sai su gaya wa wannan neuron ɗin da ya karɓi saƙon cewa wannan fa so yake ya haukace, wannan so yake barin ɗan ƙarasa kafin ka katse ni.
Na'am. To kafin Na'am, to.
So yake ya yi kaza. Saboda haka nafsin wannan magungunan da ka sha da irin wannan abin, shikenan sai me? Sai su ba da wannan saƙon, sai ka je ka a wannan yanayin.
Sai su ba da wannan saƙon.
Sannan me yake sawa ka zama addictive? Shi ɗan saƙon, wannan transmitter, neurotransmitter ɗin, maimakon zai koma, su waɗannan kayan shaye-shayen sai ya zama me? Sun zo sun hana waɗannan transporters ɗin da suke ɗaukan shi su mayar da shi inda yake. Saboda haka yanzu sun tare shi, baya aikinsa na yau da gobe. Saboda haka su sai su maye gurbinsa. Jiki shi kenan sai ya zama me? Kullum sai an ba shi wancan abin shi yake ganewa.
Sannan na'am. To bari idan muka koma zuwa ga Dr. Salma. A Dr. Salma,
Na'am.
na'am, kina tare da mu, kin ji bayanin Isa Abdulrazak a ciki.
A ji bayani mai kyau ma.
To a ta ɓangaren kifa.
Ai ni ya ma riga ya gama faɗan duk abin da zai faɗa.
To ya riga ya gama.
Ya faɗa abin da suke.
To Dakta, idan muka duba ta ɓangaren idanu, Haka. Shaye-shaye yana haifar da matsaloli sosai ta ɓangaren ido, yana rage gani da kuma wasu abubuwa. A ko da yaushe zaki ga idon mai shaye-shaye ya kaɗa ya yi ja, ko kuma yana nuna wani alama ta kasala ko bacci ko gajiyawa da makamantansu. A nan illar muke so mu gano, mecece illar?
To kaga kamar yadda ya faɗa ko su shaye-shayen nan suna taɓa ƙwaƙwalwa ne. Kuma ka san ƙwaƙwalwa ita ke controlling komai a jiki.
Haka.
Kamar yadda ka faɗa, za ka ga idan mutum ya yi wani yanayi kamar yana jin barci, kamar shi codeine ɗin nan. To kaga shi dama codeine ɗin naturally yana sa effect ɗin sedation. Sedation wato shine mutum ya ji yana so ya yi barci. To in ka sha shi da yawa, ka sha shi da yawa, ka sha shi da yawa, dama aikinsa zai yi, amma sai aikinsa ya wuce irin inda aka ajiye masa. Ka gane?
Na'am. Eh.
To sai kaga idan mutum kaga kullum yana jin bacci, kullum yana so ya faɗi. Saboda dama shi codeine ɗin shi opioid ne yadda na faɗa maka already. Yana blocking wasu receptors, ana ce ma receptors ɗin histamine.
Na'am, eh.
Histamine receptors. To sai histamine receptors ɗin nan aka yi blocking ɗinsu, sai kaga mutum yana jin bacci. Shi yasa yawanci magungunan mura in ka sha su zaka ji kana jin bacci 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 haka.
Na'am. To Dr. Salma, muna godiya sosai. Idan da sauran lokaci kafin mu rufe shirin za mu sake dawowa zuwa ga gare ki.
To ba komai, ni ma na gode.
Yauwa. Dr. Isa Abdulrazak, a ta ɓangaren kayan ciki dai har ila yau idan muka koma ta ɓangaren su, musamman su hanji, kusan su ne suke jan iska tun daga baki a kai su juya bayan huhu ya ɗauka da makamantansu. Duk wasu abubuwa ta nan suke tarewa da sauransu kafin kuma su ƙara dawowa. Wace irin babbar barazana suke fuskanta da tarban waɗannan kayayyaki na shaye-shaye?
To, kamar yadda idan zan faɗi abu, misali ina so in ɗauko basic ɗinsa tun daga ƙasa.
Na'am.
Misali kaga kamar hanji an kai shi ƙarshe, kamar duk wasu abubuwa ma sai an gama abubuwa, misali ko da yake hanjin ya rabu kaso biyu.
A kansu.
A shi hanji akwai babba, akwai ƙarami. Akwai inda ake digestion ɗin abubuwa, a yi completing ɗin abubuwa, sannan sai a tura su su shiga circulation cikin jiki. Sannan idan suka gama abubuwa marasa amfani, sai a tura su a ɗaya hanji wanda ake kira large intestine. To daga nan kuma sai a yi me? Sai a yi waje da su. To hakika shi abin da ya shafi harkar shaye-shaye, idan mutum ya dage ya dage akan harkar shaye-shaye, inda yake samu ya ba da umarni ga kowane abu da yake cikin cikinsa ya yi mai ya yi aikinsa yadda ya kamata, baya samu. Idan ka ɗauki misali hanji, small intestine, wanda shine da kanshi ake farawa, ba zai yi aikinsa yadda ya kamata ba, tunda baya cikakken aikinsa sai an ba shi umarni daga sama. Shi kuma wannan shaye-shaye gaba ɗaya controller ɗin naka yake fara taɓawa. Saboda haka duk inda aka taɓa ma controller, aka taɓa ma inda ake control ɗinka, an gama da kai ta ko'ina. Kaga abu na farko kenan. Wannan huhu, hanta, duk abin da ka sani fa yana central nervous system ɗin nan, CNS ɗin da ake cewa. Saboda haka shi kuma shaye-shaye da ma kana shan shi kai tsaye zai je ne ya yi mai ya affecting ɗin hanji ko wani abun na ciki, to da dama dama. Shi wanda yake baka umarni, wanda yake ba waɗannan abubuwan umarni, ta kansu yake farawa. Saboda haka shi wannan hanji babba da ƙarami kowane ba zai yi aikinsa ba yadda ya kamata yi. Sakamakon me? Saboda an riga an taɓa mai bashi umarni ga yadda zai, ga yadda zai.
Ina gani dai saboda ƙarancin lokaci za mu ja birki gaba ɗaya mu naɗe tabarmar shirin a nan. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu wani mako sai a ƙara faɗaɗawa, ko kuma wani lokaci na musamman a ƙara ware ma wannan maudu'i rana domin dawowa a ƙara tattaunawa da shi a cikin wannan shirin insha Allah.
Masha Allah.
Bari mu koma zuwa ga dakta domin isar da godiya da kuma kira da za ta yi na ƙarshe. Dakta, saboda lokaci za mu rufe wannan shiri a daidai wannan lokaci, amma daga ƙarshe me za ki ce?
Ni fatan shi to wannan matsalar tunda ta Zama babban matsala.
Na'am.
Kamata ya kowa in zai yi addu'a, in sai sallah, ya sa kowa daga ciki cikin wannan, saboda wasu ba su suka sa kansu ba.
Na'am.
Jarabawa ce daga Allah. Ba wai kowa ne wai zai tunani ya ce shi kawai rashin ji ne yasa ya fara shaye-shayen nan ba.
Haka.
Wani zaka ga mutum ne kintsatse, amma sai Allah ya jarabce shi da wannan matsalar.
Na'am.
To kawai sai dai addu'a dai kawai.
To muna godiya sosai Dr. Salma Yusuf, Dr. Salma Yusuf da muka kasance tare da ita a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa, sai a Comrade Isa Abdulrazak Harun da ya kasance tare da mu.
Ni ba za ka bani in ce wani abu na ƙarshe?
To shi ke nan, na baka saka 30 ka ce wani abu daga ƙarshe.
To abin da zan ce daga ƙarshe shine duk wanda yake ƙoƙarin shaye-shaye ko yake wani yake ba shi shawaran ya gwada shan wani abu, don Allah ya amfani da hankalinsa ya kalli waɗanda suke sun gabace shi a wannan harkar shaye-shaye.
Ya ƙarshen su ya kasance.
Ya ƙarshen su ya kasance.
Na'am.
Shin idan ya ce ma sun yi ƙarshe mai kyau, sai ka duba ka ce kama guda biyu.
sun yi ƙarshe mai kyau. Na'am.
Sai ka yi amfani da su. An ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Gane zurfin ruwa.
Kamar yadda ita Dr. Salma ta ce a yi addu'a, a yi addu'a. To hakikanin gaskiya, man amila salihan falinafsi wa man amila sayyi'atan, ka gani.
Falinafsi, To shi
In kai abu kanka, in kuma kai wannan shine, amma dai mu riƙa duba na gaba.
Muna godiya.
Da ƙarshe za ka samu mutum akan bola, za ka same shi akan shara, za ka sami duk wani waje na ƙasƙanci. In mutum ya faɗa wannan harka, a wurin za ka same shi.
Haka.
Saboda haka yi amfani da hankalinka. An ce wai an sa mana hankali ne saboda yana jan mu. Sun miyal aqlu aqlan li'annahu ya'qilu al-insana.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Wannan shine.
Isa Abdulrazak Harun, ko in ce Baba Isa, babban sakatare na ƙungiyar ɗalibai masu karatu a wannan ƙasa ta Sudan, da wannan dama da aka bamu da kuma karɓa bakuncin mu. Masu kallon mu, a nan za mu naɗe muku tabarmar shirin a madadin Malam Ammar da ya kasance tare da mu a ɓangaren ɗaukar hoto, sai mai kula da sauti Malam Walid Mahajub da ya kasance tare da mu, Malam Hani ne kuma babban mai ba da umarni a cikin wannan shiri, sai kuma wanda ya shirya shirin baki ɗaya Ammar Muhammad Suleiman, da kuma taimakawar Yahaya Ahmad Muhammad da Umar Alhaji Yusuf da suka kasance tare da mu duk a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa. Sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, ɗan ƙaramin su ɗan autan su Hussein Bashir Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani mako. Mun gode.
Ku ga taku al'umma matasa, in fa kun ba da ta daidaito falada za ku amsa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.